Bismillahirrahmanirrahim. Aljanar Aminatu, babi na 17. Ummul Khairi kuwa tuni ta sare jin amsar da ya Ahmad ya bata akan kawo Amina gida. Ran Ummul Khairi ya ɓaci, ta dube shi ido cikin ido ta ce, "Ka fasa kawo ta saboda kana tunanin zan rinƙa gutsuran naman jikinta ina ci ko? Bayan kai ne ka matsa min akan in roƙi Umma ta dawo gidanmu. Gashi Umma ta amince, kai kuma kana wasuwasi. Akwai wani abu da kake ɓoye min dangane da ita?" Ya girgiza kai ya ce, "Sam ba haka ba ne, Aminar ce." Ta ɗaga masa hannu ta dakatar da shi ta ce, "Babu abin da za ka faɗa min akan Amina, domin na san ba za ta ƙi ba mutumin da ke zaune cikin uquba, cikin wulaƙantaccen mutane. Shikenan, ba zan sake waiwayar ka akan maganar ta ba." Zuciyarta na yi mata zafi, ta kaɗa kai ta nufi mota inda Umman take jiranta. Yana kiranta ko sauraron ta bata yi ba. Haka jikinsa yayi sanyi ya bi motar da kallo har suka bar ƙofar gidan. Ya ja gauran numfashi ya furzar da iska mai zafi. Ya kai wa hannunsa naushi, ransa bai yi masa daɗi ba. Ta tafi tana fushi da shi, zai nemi Amina in har ta amince zai kai sa gidan kawai. Ya sa kai ya nufi cikin gidan, gaba ɗaya ya rasa me ke masa daɗi. Side ɗinsa ya nufa, yana shiga ɗaki ya faɗa kan gado. Ya lalubo wayarsa kamar zai kira ta, sai kuma ya fasa. Abin ya dame sa, yau Ummul Khair ta yi fushi da shi. Anya ya yi mata adalci kuwa? Duba da yadda yake ganin ƙaunarta a ƙwayar idonsa. Samiha ita da mahaifiyarta cikin tsananin farin ciki suke bayan da Samiha ta labarta mata yadda Abba ya mutu akan soyayyarta. Sosai ummanta take cikin nishaɗi ta ce, "Kwanan nan nima za a sa ni cikin jerin manyan matan da ke cikin manyan garin nan. Matsayina na surka daga ɗan Maliki mai haɗarin naira." Samiha ta ƙyalƙyale da dariya cike da farin ciki ta ce, "Umma, ya dace ki koma ki yi wa malamin ki wani abu." Umman ta kaɗa kai ta ce, "Ya kamata." Samiha ta buɗe jakarta ta ciro waya ta ce, "Umma, bari in tura miki kuɗi a account ɗinki." Dariya suka sheƙe da shi. Umma ta ce, "Sai taku na gaba shine sai kin shiga gidan za mu aiwatar da shi. Sai mun maida Abba abin tausayi, sai ya zama ko ma idan kika ce ya zauna a nan ya zauna ba tare da musu ba. Raƙumi da akala za mu zama." Farin ciki ya lulluɓe Samiha, haƙoranta a waje. Ta kasa rufe baki ta ce, "Da zarar burinmu ya cika, kin san next target ɗina, Umma?" Umman ta kaɗa kai, ta sani sarai abin da Samiha ke nufi. Abba ne ya kira Samiha. Ta dubi Umma ta ce, "Ya kasa sukuni, gashi nan yana kira na." Umma ta yi dariya, "Ɗauka, ɗauka, ki faɗa masa ga ki nan a hanya." Tana ɗauka ta kashe murya, cikin kissa da shagwaɓa take magana, wanda hakan ya ƙara narkarwa da Abba zuciya. Da ƙyar yake jan numfashi saboda tsananin shauƙin da yake ji a kanta. Ya ce, "Ki yi sauri ki dawo, ina buƙatar ki a kusa da ni." Ta yafar da ido ta ce, "Yes sir, on my way." Ta yi dariya ta kashe wayar, ita da Umman ta suka rungume juna. Ɗaga kai yayi bayan ya kashe wayar, ya yi tozali da ita a tsaye, da sauri ya gyara kwanciya. Ya ce, "Baki iya sallama ba ko?" Ya tsare ta da idanuwansa, ita ma kallon sa take yi ta ce, "Ni na zo ne in ji yaushe ne za mu je gidan matar nan." Gabansa ya faɗi, gumi ya karyo masa. Gashi bai san matar ba, gashi ya ɗaukar wa kansa Dala da Gwauron Dutse. Don yana kallon ƙwayar idonta ya san
Don yana kallon ƙwayar idonta ya san da gaske take. Ya ce, "Zauna." Ta kau da kanta ta ce, "Ni ba zan zauna ba, kawai ka faɗa min." Yana kallon yadda take da baki kamar ya buge bakin, sai kawai ya ce, "Gobe." Wani farin ciki ne ya lulluɓe ta, ihun Farida ya ji ya zabura. Yana kallon Amina ya ce, "Kin ga abin da kika janyo ko? Amina, wannan aiki ne na tabbatar ke ce kike son ki haukata min 'yar uwa." Bata ce masa komai ba, ta kalli ƙofar fita, sannan ta juya ta ce, "Ita ta gane min sirri, ta ganni ba a yadda ya dace ba. Dole haka ta faru da ita." Zai yi magana ta rikiɗe ta koma ƙadangaruwa. Ya miƙe a guje kamar mahaukaci ya fita ɗakin, ta shige inda suka cika. Fadila sai hawaye take, tana tallafe da 'yan biyunta. Amina ta shigo ɗakin ta ƙafar Umma ta bi wani ihu. Umma ta sa a guje kowa ya fice yana, "Menene? Me ya faru?" Duk sun razana, ta ce tana haki. Ƙadangare ya shigo ɗakin nan. A guje Farida ta miƙe ta saki ƙara kamar mahaukaciya za ta fita. Abba ya cafke ta ya cukwikwiye ta sosai, tana ƙara tana faɗin, "Na tuna, na tuna, na ganta ƙadangaruwa." Abba ransa ya ɓaci yana kallon yadda Farida ke fusga kamar mai aljanu. Ya san aikin Amina ne. Dole ta maida ƙanwarsa daidai. Samiha ce ta shigo, tana ganin sa rungume da Farida ta ji wani kishi. Take ta ji haushin Farida ya kama ta. Duk da ta san ƙanwarsa ce, ta san yadda yake ji da ƙannensa. Duk duniya ba wanda yake da kusanci da kamar su, hakan ya sa ta ji haushi ya kama ta. Dole ma ta san yadda za a yi ta rage wannan shaƙuwar. Yana tozali da Samiha ya ji komai ya kwance masa, mancewa ma ya da ƙanwarsa ce a jikinsa. Faɗi yake, "Habibti, kin dawo? Dama yanzu nake shirin zuwa ɗauko ki." Ya tsana fuska ta ce, "Na dawo, Umma." Umma ta dube ta tace, "Je ki ci abinci ki huta, sannan mu yi magana." Girgiza kai ta ce, "Bana jin yunwa." Umma duk a riske take ganin halin da Farida ke ciki. Ta duba Abba ta ce, ko dai za mu kai ta gidan malam ne? Ya duba ta da sauri, wani malam, wani malam um? Umma ta ce, ba wanda ka sani ba, wanda na sani, sai mu je kawai ya duba ta mu gani ko tangaran aljanu aka yi mata. Ya girgiza kai ya ce, babu ko ɗaya. Ya aka yi ka sani? Ta jeho masa tambaya, ya ja bakinsa ya shiru. Duk a ruɗe yake, Farida babu lafiya. Ga Samiha ya ga alamar tana fushi da shi. Hankalinsa ya tashi, gashi yana da matuƙar keɓewa da Amina don ya lallaɓa ta. Amina na tsaye a gadin su Sudais suka yi fakin motarsu a harabar gida. Har haɗa baki suke shi da abokinsa da ƙaninsa kan uban can body, suka feshe da dariya a tare. Ɗaya lashe bakinsa ya ce, kowace babe ce oho, amma dai na san ƙila cikin 'yan biki ne, shi yasa na ce dole za mu halarci bikin nan ko don mu huta da 'yan mata. Suka tafa suka fito a tare, har cin tuntuɓe suke yi wajen kallon Amina. Za su wuce ɗayan ya ce, kai guy, ba zan iya wucewa ban yi toasting bebin can ba. Suka yi kwana suka rankaya wajenta. Sudais ya sa hannu zai riƙo kwankwasonta. Ɗayan ya taɓa shi ya ce, haba ya da garaje haka? Ta juyo da sauri suna haɗa ido. Sudais ya gane ta ya ce, taf, ai mai aikin gidan nan ce wadda aka kawo rabona da gidan. Ɗayan ya ce, amma ta ƙoshi fa. Ga ta kyakkyawa. Tana kallon su cike da mamakin sanin ba san wace ce ita ba. Abba ne ya taho a fusace yana ganin Sudais tare da ita. Ya ruɗe dan ya san halin Sudais da mata, tunda har ciki ya yi wa mai aikin gidansu. Yana zuwa Sudais na ƙoƙarin taɓa ta ya fincike hannunsa. Baka da hankali ne? Sudais ya sosa ƙeya. Ya za ka kwafsa mana yaya Abba? Ina son ta ne. Ɗaure fuska Abban ya ce, ɓace min daga gani. Haka ya juya, sanin halin yaya Abba ya sa suna tafi suna waige. Sudais ya ce wa ‘yan uwansa tafiyarsa. Sudais ya ce wa ‘yan uwar tafiyarsa, ai Thursday za a fara biki, za mu haɗe, mai aiki ce fa. Suka sheƙe da dariya. Amina dariya ta yi ta ce, da ka bar su, sanin ban san ni wace ce bai sa suke shirin yin abin da za su yi. Ka bar su kawai, ina ga duk abin da nake yi akan sauran mutane kaɗan ne. Ransa ya ɓaci, zuciyarsa na yi masa ƙuna. Tana jiyo ihun Farida. Ya kalle ta da fuskar tausayi. Kina jiyo ihun Farida na. Na tabbatar akwai abin da zaki iya yi. Ta girgiza kai ta ce, ba ni ba ce, babu abin da zan iya yi. Sai wadda ta yi wa laifin, hasali ma kai ɗin nan ba da Amina kake magana ba. Ya ja da baya da sauri yana kallon ta. Ta ce, a tunaninka da Amina kaɗai kuke rayuwa? Amina biyu kuke rayuwa da ita. Amina mutum da Amina ƙadangarwa. Ta ƙyalƙyale da dariya, tsoro ya kama ta, ya juya yana tafiya. Yana waige yana shiga falon ya tarar da Amina na serving abinci. Gefe Umma ce rungume da Farida wadda bacci ya ɗauke ta. Umma ta nisa ta ce, kina ganin ɗaukar Amina ki tafi da ita ba zai zame miki matsala ba Samiha? Umma ta tambaye ta, fuskar Umma ɗauke da damuwa. Cikin tsananin tashin hankalin ganin Farida cikin wannan yanayin ya sa ba ta da karsashi. Samiha ta yi murmushi ta ce, a'a Umma, ina so Amina ta bi mu ne kawai saboda na ga da ita muka saba. Ba mu san waye za a kawo don yin aiki ba, kuma kin ga sabon aure ba mu san ya abin yake ba. Sunan Amina ta iya girki da gyaran gida. Momin Sudat ta karɓe maganar, yanzu duk ita ke wannan girki da aikin gidan nan ita kaɗai? Kuna cin haɗaɗɗen abincin nan ita ta yi? Kuna nufin haɗaɗɗen abincin nan ita ta yi? Umma ta yi murmushi, ita ce ta iya aiki, sai dai tana da mugun hali. Amina ya gifta ta gabansu. Su dai suka yi kuskus suka yi dariya. Abba duk ya sukurkuce, dole ya samu mafita akan wannan matsalar. Ƙawayen Samiha ne suka shigo, waje ya kaure da hayaniya. Ta miƙe cikin farin ciki ta ja su suka shiga ciki. Fadila na zaune ta yi tagumi ganin yadda 'yar uwarta ta zama susutacciya. Washe gari aka soma hidimar biki. Gida ya cika da mutane. Sam Amina ba ta son mutane. Ta ƙi bari ta haɗu da kowa sanin ta san ita ɗin wace ce. Amma haka nan ma'aikatan da aka ɗauko dole ta shiga cikinsu suna ta aikace-aikace. Tana jiyo muryar Hajiya Jummai ta leƙa falo. Farin ciki ya lulluɓe ta. Tunda ta kawo ta gidan sai yau ta zo ganin ta. Kaɗai ta ji tana so ta ji yau inna suke. Tana so ta ji ya su inna suke, hawaye suka maƙale a idanuwanta. Barin wajen ta yi ta fito. Sanye da sabuwar atamfar da aka siya mata. Ta yi matuƙar kyau, an yi mata ɗinkin straight gown. Tafiyar ta kaɗai ita ce ta kwafsa mata. Abba ne ya fito da Farida da Umma za su kai Farida wajen mai magani. Tana haɗa ido da shi ta kau da kai, wani miyau ya haɗiye. Ganin su Sudais a harabar gidan. Ya kuma kalli kayan da ke jikinta, babu yadda ya iya. Haka suka shiga ya ja motar suna hira da Hajiya Jummai. Ta ba ta saƙo akan aminiyarta Ruƙayya. Nan take shaida mata ita ma an kawo ta birni aikatau. Ba ta saƙo zuwa ga innarta. Ta tafi ta juya ta tafi ta juyo Ta bi ta bayan gida wajen flowers suka tare ta. Farida ko duk yadda aka so ta yi bayani ba ta yi ba. Hasali ma garas ta warke kamar ba ita ba. Abin ya yi matuƙar razana Umma, kenan Farida ta yi musu akan bata ga komai ba. Malam ya nisa ya ce, "Na faɗa miki matsalar gidan nan tun ba yau ba. Wannan ma gamo ta yi da aljanar da ke gidanki ƙadangarwa." Abba ya yi shock ya jinjina wa malamin ya ɗaura da, "Na san irin hatsabibancin irin waɗannan aljanun. Haka ya sa na faɗa miki akwai mafita." Abba ya gyara zama zai yi bayani ya tuna Umma na nan. Allah Allah yake ya kai su gida ya dawo. Tabbas yana ji a jikinsa wannan zai iya raba Amina da abin da ke jikinta. Umma kuwa mamaki ne ya lulluɓe ta ganin yadda Farida ta wartsake kamar ba ita ce ke razana tana sakin ƙara ba. Umma ta sauke numfashi ta ce, "Malam, yanzu muna cikin hidimar biki, amma dole zan dawo akan wannan maganar da ka yi min. Don wancan karon da ka faɗa min sam ban amince da hakan ba, don maganar gaba ɗaya hankali ba zai ɗauka ba." Murmushi malamin ya yi, "Na san shiɗancin aljanu irin waɗannan, saboda haka da wuya yanzu ma in dai tana cikin gidanki ta bari ki dawo." Damuwa sosai ta bayyana a fuskar Umma, ta miƙe ta zuge jaka ta ciro kuɗi mai yawa ta ajiye malam ta ce, "Ga sadaka malam." Ya karɓa ya rako su har waje. Farida sai waige-waige take tana yatsuna yatsinan fuska. Bayan sun shiga mota ne Farida na zaune gaban mota ta dubi yaya Abba ta ce, "Yaya, wai me ya faru ne kuka ɗauko ni kuka kawo ni wajen wannan mutumin? Na ji yana maganar aljana kuma ƙadangaruwa. Wai na yi gamo da ita. Abba, hankalina ya rabu biyu. Ɗaya na wajen tuƙi, ɗaya na wajen malam." Yana tunanin yadda a yau zai ɗauko Amina ya kawo ta wajen wannan malamin. Dan ya ji hankalinsa ya kwanta da shi. Sai da Farida ta sake magana sannan ya amsa mata, "Babu abin da ya same ki. Kawai dai kwana biyun nan kin yi ta razana shi yasa." Farida ta mai da kai gefe cike da takaici. Har suka iso gida bata sake cewa komai ba. Suna fakin a harabar gidan. Fadila ta rugo da gudu ta rungume ‘yar uwarta. Tana tattaɓa ta cike da ɗokin ganin ta samu lafiya. "Farida, kin ji sauƙi?" Ta tambaye ta tana kallon ta. Duk da ta damu tausayin su ya kama Abba. Ya haɗa su ya rungume, yana jin ƙaunar ƙannensa a zuciyarsa. Nan da kwana kaɗan zai bar zama tare da su har in ya zo gida. Kalle-kalle yake yi. Sam bai ganta ba, bai ga gilmawarta ba. Gidan cike yake da mutane, ya duba ya ga motar su har yanzu tana cikin gidan. Hankalinsa ya tashi zai yi bayan gida Umma ta riƙo hannunsa. Ta ce, "Yaushe ne za mu samu damar tattaunawa da kai?" Motar Hajiya ‘yar guje ce ta shigo gidan da tawagarta. Wani kallo Umma ta yi musu ta juya ta yi gaba abinta. ‘Yan mata biyu sun sha kwalliya suka jero tare da mahaifiyarsu. Dukkaninsu cikin zolaya suka ce, "Ina yini yaya Abba? Ango har ka fara ƙyallin amarci." Hararta ya ce, "Ke Muniba ba kya tsoro na shi yasa baki iya daina tsokana ta." Ta yi dariya ya tsugunna ya ce, "Barka da zuwa Ammi." Hajiya ‘yar gude da ‘yar fara'atu ta ce, "Barka dai ɗana, ya taro?" Ya amsa da alhamdulillah. Suka yi cikin gida, Allah Allah yake ya tafi neman Amina. Samiha ta fito ta sha ƙunshi ta dafa kafaɗarsa. Tana yauƙi ko kunyar mutane ba ta ji. Nan shi ma ya mance da abin da ke ransa. Sudais ko shu'umin kallo irin na 'yan duniya yake wa Amina. Yana magana cike da sheɗanci. "Anya ba da ke zan huta in yi soyayya a bikin nan ba? Dama na zo ne da niyyar in samu budurwa daidai daidai ni. Gashi na same ki. Yar ɗagwas ɗagwas, na san zan huta ko?" Ɗayan abokinsa ya ce, "Ka fa daina cewa za ka huta, kai kaɗai har da mu." Suka sheƙe mata da dariya, kallon su take ba tare da ta fahimci abin da suke faɗa ba. Sam bata san inda maganar su ta dosa ba. Sudais ya kai hannunsa zai riƙo ta ta ja da baya. Tana masa wani kallo. "Ya kike haka ne kin kafe da ido kina ja da baya? Bayan na san kin san me nake nufi da 'yan ƙauye irin ki. Kafin ku zo duk samarin ku sai sun gama matse ku a dandali da lunguna." Suka kwashe da dariya. Idon Amina suka yi waje, nan da nan idon ta ya karuwa. Dan a rayuwa akwai abin da ta tsana bai wuce mutum ya neme ta da iskanci, ya nemi ci mata zarafi ba. Dama abin da suke nufi kenan. Wata wawuyar runtuma Sudais ya kai mata yana waige-waige. Jiya kawai an zabga masa mari ta baya. Yana jiwa ido huɗu da Abba. Ya sunkuyar da kai ya ce, "Ka ɓace min daga nan. Ashe kai shashashe ne ban sani ba. A cikin gida za ka yi iskanci da 'yar mutane. Ko an ce maka bata da gata ne saboda ta zo aikatau birni?" Sumi sumi Sudais ya juya ransa a ɓace. Ya shafa kumatunsa ya ƙudiri aniyar tun da yaya Abba ya mare su a kanta sai ya keta mata haddi, sai ya sace ta ya ji ya yi mata kaca-kaca. Babu abin da za a iya yi tun da ɗan banza ma tsintacciyar mage. Ya sa kai yana tafiya ko ganin gabansa baya yi. Shi da amininsa suka fice daga gidan cike da ɓacin rai. Ahmad ko tuntuni yake baza ido inda zai ga Amina. Bai ganta ba, babu inda bai duba ba, bai ganta ba. Gashi Ammi ta yi masa gargaɗi a kanta. Sanin halin tozarci irin na Umma ba ta so su raba hali wajen taron biki.
Hannu Abba ya sa ya share mata hawaye. Tausayinta ya lulluɓe sa a karo na farko ya ce, "Ki yi haƙuri." Ta ɗago ido da sauri ta kalle sa. Abba ke ba ta haƙuri. Waigawan da za ta yi suka yi ido huɗu da Ahmad, wanda ya zura hannu a aljihu yana tsaye yana kallon lokacin da Abba ke share mata hawaye. Nan da nan jijiyoyin kansa suka fito, kishi ya turnuƙe sa. Abba ya juya kawai ya yi gaba, suka haɗa ido da Ahmad ya masu wani kallo. Ta rugo da gudu wajen Ahmad za ta yi magana ya ce, "Na gan ku, na ga komai, na daɗe da zargin gayan nan son ki yake yi, amma kina Musa min, kina nuna min ƙiyayya ce a tsakaninku da shi, shi yasa zan ɗauke ki a gidan nan kika ce ba yanzu ba." Cikin kakkausar murya yake wa Amina magana. Nan da nan ta ruɗe, ba taɓa ganin ɓacin ran Ahmad ba sai yau. "Ka tsaya ka ji." Ya dakatar da ita da hannuwansa suka ƙanƙance. "Babu abin da zaki faɗa min in yadda da ke. Bayan na gan ku da idanuwana, ina can ina shan wahala akan soyayyarki." Ran Amina ya ɓaci, idanuwanta suka sauya kala. Tana kallon sa haka fuskar ta rikita ta canja kala. Bai bi ta kanta ba ta durƙushe wajen, take ta koma dan ƙaririyar ƙadangarwa ta fice daga gidan. Tafe suke a titin GRA. Gudu Sudais yake kawai, abin da ya gani ne ya ci wani mugun birki. Wata halitta ya gani a gaban su ƙatuwa. Suka kalli juna shi da wanda yake gaban, bakinsa ya kama rawa. Karkarkar ta yo kan motarsa a hankali ya furta, "Ƙadangaruwa." Ihu suka saki cikin motar suna ƙoƙarin fita daga motar dukkansu. Suka ji ƙofofin motar a rufe. Fitsari kawai abokin Sudais yake yi a zaune yana faɗin, "Innahu min Sulaimanu." Sudais ya kasa cewa komai banda sumewar zaune da ya yi. Ganin ƙaton ƙadangare ta keto ta cikin gilas ya shigo motar, nan da nan ƙiftawar ido ƙadangaru ko ina sun lulluɓe su. Ihu suke yi suna yakice kayan jikinsu, suna bin su ko ina suna ihun neman taimako. Dukkansu suke yi. Farar fuskar su da ta yi kace-kace da kumbar ƙadangaru. Jini ne kawai yake fitowa daga fuskarsa. Duk sun yayyaga rigunansu. Kusan awa ɗaya sannan ta sauya kamanni ta fito masa a wata kamar tana masa wani kallo. Idanuwanta koraye ta ce, "Ka ci gaba da shiga gonata, ina jiran ka, yanzu muka fara wasan." Ta bace tana fita suka ga ƙofofin motar duk sun buɗe. A guje suka fito suna ihu suna gudu. Kowa ta kansa yake yi. Sosai Samiha ta yi kyau, sun shirya bridal shower ita da ƙawayenta. Ta sha white ɗin wedding gown, ta sha gyara da makeup. Sauran 'yan matan kuwa blue ɗin material suka ninka. Ƙawayenta har da Fadila da Farida. Abba ne ya fito cikin shirin suit fari, ta karɓi jikinsa sosai. Hotuna kawai ake yi musu shi da ita. Abokinsa Habib shi ma ya da suit blue irin na 'yan matan. Kasancewar shi kaɗai ne abokin ango da ke ƙasar, sauran duk ba su iso ba. Haka suka rankaya suka tafi can inda za a yi shagali. Samiha sai satar kallon Habib take yi. Abba na lura da ita. Habib na tuƙi tana kallon sa da gefe. Abba ya ce, "Kai kam yau amarya kai take kallo, ta saba ganin ka a cikin manyan kaya ko da yaushe, yau ta ga ka zuƙe." Murmushi ya irin na 'yan duniya bai ce komai ba. Yana tuƙin mota suka zo wucewa. Abba ya bi motar su da kallo wadda take a bubbuɗe. Har sun wuce ya ƙara waigawa, tabbas wannan motar ita ce ya gani a harabar gidansu. Amina kuwa tana cikin ɗaki a kwance ta yi lamo. Hayaniyar gidan ta dame ta. Umma ta turo ƙofar ɗakin, ta sha leshi sai ƙyalli yake yi yana haska ko'ina. Ta dubi Amina ta ce, "Ke kuma baki da lafiya ne kika zo nan kika kwanta?" Amina ta girgiza kai ba tare da ta ce komai ba. Umma ta ce, "To ki haɗa kayan ki tsaf, idan an yi ɗaurin aure za ki bi Samiha gidanta, can za ki koma da aikatau ɗinki. Saboda ke ta zaɓa ki bi ta." Amina ta zuba wa Umma ido kawai jikinta ya mutu. Yanzu ita can za ta koma rayuwa kenan. Umma ta fice daga ɗakin. Amina ta yi tagumi tana cikin tsananin damuwar fushin da Ahmad yake yi da ita. Bata san yadda za ta yi ya fahimce ta ba. Bata san yadda za ta lallashe shi ta ba shi haƙuri ba. Hankalinta a tashe yake. Muniba ta shigo ɗakin da sallama. Amina ta yi saurin ganin waye ya shigo mata ɗaki da sallama. Amma ba dan gidan ba ne. Muniba ta shigo ɗakin da sallama. Amma ba dan gidan ba ne. Ai ko haka ne? Kyakkyawar budurwa ta gani. Murmushi ta yi mata ta ce, "Kakarmu ta ce in kira ki. Ya Dukku." Sai a lokacin Amina ta yi dariya ta ce, "Ki je ki ce mata ina zuwa." Muniba ta jinjina kai ta fito, suka yi karo da Amma ta ce, "Ina kika je? Me kai ki nan kuma? Wai ba na ce kar ku ɗaukar min magana ba? Ku nutsu a wajen bikin nan har a gama biki. Ba na son rigima irin ta matar gidan nan." Muniba ta jinjina kai ta ce, "Ki yi haƙuri Ammi." Amina ta fito ta wuce su Amma ta bi baya ta bi tafiyar Amina da kallo. Ahmad ne shigo da Muhammad da Mahmud. Amma ta dubi Ahmad ta ce, "Kai kuma lafiya na ganka cikin wannan yanayin?" Muryar Ahmad ta ji yana magana da Ammi. Ta yi saurin juyowa tana ƙoƙarin shiga ɗakin baƙi inda aka sauke Yadiko. Suka haɗa ido ta yi masa murmushi.
Ta shige wajen Yadiko. Wajen ƙarfe 9 na dare Abba suka dawo daga wajen bridal shower. Hayaniya ce ta cika gidan, amarya da ƙawayenta da wasu 'yan uwan mahaifiyarta da suka zo tafiya da ita, da sunan sai an ɗaura aure za a ɗauko ta. Haka kuwa aka yi. Nan Samiha ta hau kukan gulma ta rungume Umma. Tana yi Umma kuwa bubbuga mata baya take yi. Za ki dawo ‘'yata Samiha, ki je sai mun zo ɗaukar ki. Ta share hawayenta gaba ɗaya. Samiha komai ya kwance mata. Ganin Habib yau ɗin nan ba ta taɓa tunanin haka yake ba. Shi yasa shi ko ya san tarkonsa ne ya kama ta. Umma ta ce wa Habib, ka ɗauki Samiha da ƙawayenta tunda suna da yawa, sai waɗannan matan a ƙara musu mota a kai su ko. Habib ya ce to Umma. Nan ƙawayen Samiha guda huɗu dai ta shiga.